Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 23 ga watan Ramadanar hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a zamaninsa. Zai fassara mana daga aya ta 40 har zuwa aya ta 50 a cikin suratul Shura. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Ubangiji ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon muni shine mummuna yar uwarta, ma'ana wanda ya muna na maka ya halatta kai ma karama. Idan mutum ya taka ka, abin da ake so kai haƙuri, in ka ga ba za ka hakura ba, ya halatta ka ce kawo kafarsa karama, shine wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In mutum ya zage ka, abin da ake so ka yi haƙuri, in ka ga ba za ka yi haƙuri ba, ya halatta karama daidai zagin da ya maka, ba ƙari babu rigi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha daidai ne da wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, daidai ne da faman ihtada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Dallati faman afa, amma wanda yayi afwa, wa aslaha, kuma ya sulhunta tsakanin shi da wanda ya shiga haƙƙinsa, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa na wurin Allah ta'ala. In ya halatta karama, amma da zaka yi haƙuri shi yafi dacewa. Ya halatta kirama, amma da zaki hakura shi yafi dacewa. Haƙuri din shi yafi dacewa. To sai dai wani lokacin idan haƙuri ya zanto zai nuna kaskanci, to a lokacin nan musulmi kuma ba a son ya ɗauki kaskanci. In dai haƙuri zai nuna kaskanci tsakanin da dan uwanka musulmi, tsakanin ki da ƴar uwarki musulma, tsakanin ku da junan ku ko musulmi, kun saba ma juna, yin haƙuri wannan ba kaskanci ba ne ba. Amma tsakanin ku da wani wanda ba musulmi ba, ya taka ka nan wurin, kai haƙuri, gobe sai sake zuwa sake taka ka, kuma sai ka sake haƙuri, jibi kuma sai zo mare ka, sai kuma ka sake haƙuri. To in kai wannan hakurin fa, wata rana zai zo kuma ya kutufe ka, ko ba haka ba? To a irin na akwai lokacin da ba za a yi haƙuri ba, dan saboda kar haƙuri din ya gadar da kaskanci, ya gadar da rauni. Da haka Ubangiji da yake wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, ibadur Rahman ɗin nan alladhina idza khatabahum alladhina yujuna al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama din su ne kuma ya ce da su fa man tada alaikum fatadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Wanda ya ketara muku iyaka, kun samu dama kuma ku ketara masa iyaka. Wanda muku ba daidai ba, kun samu dama kuma ku masa daidai ba. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Abin tambaya ne shine, tsakanin wanda ya taka ka da farko da kai da karama, a cikin ku wane ne ya ba daidai ba, waye ya daidai? Wanda ya fara taka wani shine ya ba daidai ba ko? Wanda ya rama fa daidai ne. To amma me yasa aka sa musu suna sayyi'a su biyu, tare da cewa na farko zalunci ne, na biyun adalci ne? Ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Haka kuma ya sa masa suna ta'addanci, fa man tada alaikum fa atadu alaihi. Shi ne ya ta'addanci, kai kuma da ka tashi rama ta'addanci kai ba ta'addanci kai ba. Ah, idan haka ne yaƙin Badar da sahabbai suka yi suka karkashe mutanen Makka, ta'addanci suka yi? A'a, ba ta'addanci suka yi ba, domin su aka fara yawa, su yanzu me suka yi? Ramuwa. To me yasa aka sa masa suna sayyi'a bayan ko ba sayyi'a ba ne? Aka sa masa suna itida'i bayan ba itida'i ba ne ba? Shine a larabci akwai abin da ake kira al-mushakala. Lafazan a zahiri daidai suke da juna, amma ta fuskar ma'ana daban-daban suke. Ita ce mushakala. Lafazin duk iri ɗaya ne, da na ɗayan da na biyun, amma ta fuskar ma'ana daban-daban suke. Domin wanda ya fara yi albadi azla, wanda ya fara yi shine azzalimi, wanda ko ya rama shi adalci ne.
Ina fata an fahimta. Amma saboda mushakala duk sai aka kawo su iri ɗaya. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma atada alaykum wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Wannan min babil mushakala. اللفظ واحد لكن المعنى مختلف، فالأول ظالم والثاني عادل. Na farkon zalunci ne, na biyun ko me adalci ne. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sai Allah ce innahu la yuhibbu zalimin. Lalle Allah ta'ala baya ƙaunar azzalimai. Allah baya son zalunci, kowane irin nau'in na zalunci, kama daga babban zalunci shine shirka, hada Allah da wani wajen ibada, da ƙaramin zalunci da ke bi masa shine kamar ta'addanci, ƙetare iyakar wani ta fuskar jininsa, ka kashe shi ko ka yanke wata gaba ta jikinsa ko ka soke shi da makami ko ka cutar da hankalinsa ta hanyar bashi wato ainihin abin da yake zai bugar da tunaninsa, ta hanyar bashi ƙwaya ko dukkan wani dangin kayan maye. In ma ka cutar da mutum ta hanyar dukiyarsa, zaluntar dukiyarsa, in ma ka cutar da mutum ta fuskar mutuncinsa, ka yi masa kage, ka faɗa masa laifin da ba nashi ba, duk wannan zalunci ne. Allah ko baya son azzalumai. Wala man intasara ba'da zulmihi, dukkan wanda ya nemi ramuwa ba'da zulmihi bayan an zalunce shi, fa ulaika, to irin waɗannan, ma alaihim min sabil, ba tafarki a kansu na a zarge su. Duk wanda aka yi wa wani abu ba daidai ba sai ya rama, to ba ka da yadda za ka yi ka zarge shi ka ce dan me ya rama. Yana da hujja ne ya rama. Idan ya yi afuwa rangwame ne, amma in ya rama ba ka da dalilin da za ka ce dan me ya rama. Sai kin
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Innama sabilu, sanar da tafarki da ake da shi ko hujja ta zargi, alal ladzina, tana tabbata ne kan waɗanda yazlimuna nasa wa yabghuna fil ardi bighairi haqq, waɗanda suke zaluntar mutane kuma suke yin ƙetare iyaka a ban kasa ba tare da haƙƙi ba. To irin waɗannan idan an zarge su babu laifi. Duk wanda ya fara dukan wani ba wai ramuwa ya bashi ya fara shine farau. Duk wanda ya fara zagin wani ba ramuwa bace shine farau ko ita ce farau, to wannan shine azzalimi. Ya cancanci a zarge shi, ya cancanci a nuna masa ba daidai ba ta hanyar da ta dace. Innama sabilu ala allazina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, wanda suke fasadi a ban kasa ba tare da haƙƙi ba, ma'ana ta hanyar ayyukan sa. Ulaika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ce wala man sabara wa ghafara, lallai wanda duk ya zanto yayi haƙuri, wanda duk ya zanto yayi afwa, yayi rangwame idan an yi masa ba daidai ba, inna zalika lamin azmil umur, to wannan fa yana cikin manya-manyan al'amurra irin wanda shari'a ke buƙata. Kana da daman karama amma kuma sai ka yafi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yana da daman ya rama amma kuma sai ya yafi. Wata bayahudiya ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo wucewa ta unguwarsu, tace ya zo ga abinci ci. Bayahudiya ce, sai ta zo ta kawo nama akuya, ta san Annabi na son karkasa jikin akuya, sai ta sanya dafi a ciki, ta sanya poison a ciki, ta ce Annabi ya ci. Annabi zo sa hannu shi da wani sahabi, ya fara ci har ya haɗe wani abu, sai ya fuskanci cewa lalle wannan abincin ba lafiya yake, lalle an sanya dafi a ciki. Aka sanar da shi ta fuskar wahayi, ya kirawo ta, me yasa kika sanya dafi a cikin abincin da kika ba mu? Ta ce na sa ne domin idan kai dan bogin annabi ne ka mutu kowa ya huta, idan ko annabin gaske ne na san dafin ba zai ci ba. Sai annabi ce je ki an yi miki rangwame. To amma banda annabi kuma wani ya ci abincin, cikin wanda suka ci abincin sai ɗaya ya mutu. Sai da an yi miki rangwame wannan game da haƙƙi na kenan, amma tun da wani ya mutu kuma sai an kashe ki haji. Aka kamo ta sannan aka kashe ta, amma shi ɓangaren haƙƙinsa ya yafi sallallahu alaihi wasallam. Shine wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Annabi na da haƙuri cikin abin da aka yi masa, na nesa yayi masa ko na kusa yayi masa. Amma a inda hakurin baya zama kaskanci, a inda hakurin baya zama wulaƙanta kai. Ina ƙara jaddada wannan dan mu bambance tsakanin hakurin da ake neman lada da shi da hakurin da yake in an yi shi kuma zai jawo kaskanci, wanda ba haƙuri ba sunan shi ragwanci. Shine wai Mutanabbi ke cewa idza qila ilmun qul falil ilmi mawdi'u fa ilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlu. Yake cewa idan an ce juriya, ka ce ai juriya da haƙuri suna da nasu wuri.
Amma yin haƙuri da juriya a inda bai dace ba, to ya zama jahilci kenan. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Sai Allah ya
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم. إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Wa man yudlilillah, dukan wanda Ubangiji ta'ala ya nufe shi da bata, fama lahu min waliyyin min ba'di, ba ya da wani ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinsa ya dawo da shi kan tafarki madadici. Wa tara zalimina, zaka ga azzalimai, lamma ra'aw azaba, lokacin da za su hangi azaba ranar tashin kiyama, yaquluna, suna cewa, hal ila maraddin min sabil, shin akwai tafarki na a mayar da mu duniya? Shin akwai dama? Bayan sun hangi azaba za su rinka faɗin kenan. Wa tarahum yu'raduna alaiha, zaka hange su lokacin da ake bijirar da su akan wuta, an bi da su ta kusa da ita, an tsayar da su. Walau tara izu kifu ala nari, yayin da za a dakatar da su ga wuta suna kallon ta, a fara kunyata su da ita su gani tukuna. A wannan lokaci khashi'ina, suna kaskantattu, wato sun kowanne ya sauke idansa kasa, sun saukar da gannan su kasa, mina zulli, saboda wulakanci da ya shafe su, saboda kaskanci da zai kai musu. Yanzuruna min tarfin khafi, suna kallon wuta din ta gefen ido, suna satar kallo, a'a, yanzu ciki za a kai mu, suna satar kallo. Allah ya tsare. Wa qala alladhina amanu, waɗanda ko suka yi imani a wannan lokaci za su ce, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, lalle hasararru su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu, wa ahlihim, kuma suka yi hasarar ahalinsu, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, wato su ne yan wuta kenan. Ala inna zalimina fi azabin muqim, ku saurara ku ji, lalle azzalimai suna cikin azaba madawwamiya, azaba ta dindindin, shine azabun muqim. Ta yaya za a ce sun yi hasaran kansu, sun yi hasaran ahalinsu? Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kowane dan adam da kuke ji da gani, ba wani dan adam face sai yana da gida guda biyu, gida a aljanna da gida a cikin wuta. Idan mutum ya dace da gidan aljanna, to gidan shi na wuta sai a gadarwa wani kafiri cikin kafirin da suka shiga wuta. Idan mutum ya shiga gidan wuta, gidansa na aljanna sai a gadar wa ‘yan aljanna shi, irin yadda ake raba dukiyar gado, yadda ake cin gado. Shi ne ce wa tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya, tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljanna muna gadar da ita ga bayinmu wanda duk ya kasance mai takawa. To kaga idan mutum ya shiga gidan wuta, ya yi hasarar kansa da ya shiga wuta, kuma ya yi hasarar ahalinsa da ke cikin gidan aljanna, wanda inda ya yi imani da aiki na gari zai je same su. Domin kowane gida akwai ahali a cikin gidan, akwai hurun inin ka amsalin lu'lil maknun jaza'u bima kanu ya'maluna a ciki, akwai furushin marfu'a duk a ciki. To amma kuma tun da bai riga ya shiga ba, yayi hasaran kansa gashi a wuta, yayi hasaran wancan gidan na aljanna wanda inda yayi imani zai shiga, sai a gadar wa mummune shi. Shine innal khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Wato lalle masu hasara suna da suka hasaran kawunan su da kuma iyalan suka hasaran iyalansu a ranar tashin kiyama. Ala, ku saurara ku ji, inna zalimina fi azabin muqim, lalle azzalimai suna cikin azaba madawwamiya.
وما كان لهم من أولياء استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah ce wa ma kana lahum min awliya, su ‘yan wuta ba su da wani waliyi, abin nufi ba su da wani mataimaki, yansurunahum, ba su da mataimakan da za su taimaka musu min dunillahi wanda ba Allah. Wa man yudlilillah, hakika dukkan wanda Allah ya batar, fa ma lahu min sabil, ba da wani tafarki da zai samu shiriya. Dukkan wanda Allah bai datar da shi ya bi tafarki madaidaici ba, ba ni za ka iya sama masa tafarki madaidaici. Allah ka datar da mu bi tafarki madaidaici. Istajibu li rabbikum, ko an sa wa Ubangijinku min qabla an ya'ti yawmun, tun kafin wani yini ya zo, la maradda lahu min Allah, wanda ba wanda ya isa ya kautar da wannan wuni daga Ubangiji, ya hana Ubangiji kawo wannan yini, shine yinin ranar tashin kiyama. Inna sa'ata la'atatu la rayba fiha, lalle yinin zai zo ba makawa. Malakum min malja'in, ba ku da wata mafaka matsayira da za ku je ku tsere ma azaba yawma izin a wannan yini. Wa ma lakum min nakir, sannan ba ku da abin da ake kira nakir a wannan yini, ma'ana ba ku da damar inkarin zunuban. Nakir bi ma'ana malakum min inkarin li dhunubikum, la tastati'una inkara zalik, ba za ku taɓa yin inkarin zunubanku ba. Ko da zaka ji kafirai idan an tashi ranar tashin kiyama sun gama munai sun faɗi abubuwan su an kai su gidan aljanna, sai ce to ai su sun ce sun yi tauhidi ne, mu ma mu je mu yi ƙarya, kar mu ce mu yi shirka. Shine thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sun je gaban Allah su garzaya a guje su rantsa su ce wallahi ba mu yi shirka ba, wallahi ba mu ce Allah uku ba ne, wallahi ba mu ce kaza ba, wallahi ba mu ce kaza ba, illa an qalu wallahi, hadda cewa wallahi rabbina, ya Ubangiji, ma kunna mushrikin, da dai ba mu taɓa yin shirka ba. Faɗin wannan ke da wuya sai a toshe harshen su, sai gaban su ci gaba da magana. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai gaban su, hannayen su, kafafuwan su su ci gaba da yin maganar mugun ayyukan da suka yi, abin da da suka ɓoye yanzu kuma ya bayyana a sarari, gaban su sun faɗa. Shine yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law inkarin barnaku ba. A nan gidan duniya ne idan kai sata kai ba daidai ba, idan ma'aikatan tsaro ba su kama ka ba, ka sha kenan, ba a gane ka. Sai ka zo cikin gari kana yawo ba wanda ya gane ka, mutum ne na gari. Kai fashi da makami da daddare, da za ka wato cikin gari ana yawo da kai komai da komai, kawar mutumin kirki sumi sumi kawar bawan Allah. To amma a ranar tashin kiyama ba kai suka yi inkari ba. A nan gidan duniya da za ka yi wani cuku-cuku, kai wani wuru-wuru, amma a gidan lahira babu wani cuku-cuku ko wani wuru. A wannan lokacin ikira bi nafsika, ay ikira kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba ne kawai. Sai Allah ya
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Fa in a'radu, idan suka kawar da kai ba su ansa kiran ba, aya ta ɗazu ta ce istajibu li rabbikum, ko ansa kiran Ubangijinku. To fa in a'radu, idan ko suka ki ansawa din ba, suka ce mun ki, ku zo ku bi Allah kuma manzon Allah, suka ki bi, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka ba ka zamanto dan gadi a kansu mai tsaron su cewa sai sun yi imani ala tilas. In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. In ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wanda take nafiya, shi yasa ake kawo istisna'i bayan ta. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Kaga sai a kawo illa duk inda in take nafiya, ka saurari za ka ga istisna'i ya biyo baya kenan, ta zama ba shartiya ba kenan. An gane ku? In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. Wa inna idza azaqna al-insana, Ubangiji ce lalle mu idan muka dandana ma dan adam minna rahmatan, wata rahmata musamman daga gare mu, fariha biha, sai ga dan adam yana alfahari da ita, yana jijji da kai, yana ganin an bashi dukiya, an bashi mukami, kai ka ce ba zai mutu ba. Wa in tusibuhum sayyi'atu, Amma idan wani mummunan abu ya shafi dan adam, bima qaddamat aydihim, dangane da abin da hannayensu suka jawo, fa innal insana kafur. A wannan lokaci dan adam mai yawan kafirce ma Ubangiji ne. Ma'ana dai Allah na ɗanɗana mana ni'ima ba dan mu alfahari ba, ba dan mu fariya ba, sai dan mu godiya gare shi, mu tsare dokokinsa cikin wannan ni'ima. Kamar yadda kuma Ubangiji ta'ala na jarraba mu da wahala ne dan mu gyara a nan kafin mu je can. Idan kuma ga wahala ko mun ki gyarawa a nan wurin, to sai mu je can ko mu gamu da azabar Ubangiji. Dan wahalar duniya mai hankali take koyawa hankali, gani ga wani ya isa tsoron Allah. Me ya kawo abu kaza lalace saboda kaza, me ya kawo kaza lalace saboda kaza, to sai a rinka ɗauka ana gyarawa a hankali a hankali, ana gyarawa a hankali a hankali, sai ga Allah ya canja mutane daga rayuwar da suke cikin mummuna ta zama kyakkyawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja mutane wani abu har sai sun canja da kansu. Da kuke jin duk muna yawan tare ce mu ce kaza, mu ce kaza, abin da ya shafi masu mulki mu faɗa, abin da ya shafi dattijai mu faɗa, na samari ya faɗa, na talaka mu faɗa, na kowa mu faɗa, abin da ake so wai dan mu gudu tare mu tsira tare. Dan gatan shi ne dan ya kuma dole sai an samu ulubakiya a cikin kasa. In ba samu ulubakiya ba kuma zai lalace. Al'umma da suka wuce baya da Allah ya kawo su cikin suratul Hud, mutanen annabi Nuhu aka gama, Adawa aka gama, Samudawa aka gama, Fir'auna da mutanen duk aka, mutanen birnin Madina duk aka gama. Sai Ubangiji ce falaula kana min alquruni min qablikum ulubakiya, ina ma alƙaryun da suka wuce baya waɗanda suka yi laifi aka hallaka su, mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen birnin Madina da mutanen annabi Lut da Fir'auna, ina ma a cikin su an samu ulubakiya, tsiraru waɗanda suke masu umarni da kyakkyawa, yan hauna al fasadi, wanda za su rinka hana fasadi a cikin ƙasa, fil ardi. Inda a ce an samu wannan, to da ba buƙatar sai an dammara al'ummar. Amma illa qalilan mimman anjayna minhum, yan kaɗan aka samu waɗanda in sun faɗa ba a ji, da azaba ta zo sai Allah ya tsame waɗannan yan kaɗan ɗin waɗanda suke hana barna, ya dammara saura. To shi dole sai a faɗa gaskiya da ɗaci da zaki, a'a garɗi garɗi ba garɗi ba, sai ka karɓa a haka. Ka fahimta cewa alqur'ani aka karanta, littafin Ubangijin ka aka isar maka. Ka fahimta cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka karanta maka. Domin babu yanda za a yi al'umma ta gyaru in ba a karantar da ita littafin Allah. In ko za a faɗi littafin Allah, in za a karanta a fassara daidai, wallahi sai ka faɗi laifin kowa, sai ka faɗi na sarki, sai ka faɗi na hakimi, sai ka faɗi na gwamna, na shugaban ƙasa, sai ka faɗi na director da permanent secretary, har mai jan baki sai ta shafa, har mai fassara wani lokaci sai ta shafa. Sai dai mutum ba zai fallasa kansa ba ne, mutum ba zai ce ba to nan fa aya ta shafe ni, zai wuce ne a haka. Dole ka karanta daidai, Qur'ani ne babu yadda ka iya, sako ne na Allah, zaka zo ka dan yi wani adoption ne ka dan yi gyare, haka zaka karanta yadda aya ta zo, haka za a tafi da ita yadda ta zo. To kai kuma idan ka ji an faɗi laifinka kana cikin manyan gari, kar ka ce ka ga marasa kunya ka kaza, ka je ka yi sujudu shukur da Allah ya kawo wanda ya faɗa ma gaskiya. Me yasa ake zaune da wani da wani da wani? Kar ka ce ya mana zaune da su wani da su wani da su wani ba su taɓa faɗa mun ba. Ka sa su tafsiri ka ce su karanta tsakani da Allah ka gani in ba za su faɗa maka ba. Amma idan ba tafsiri sai zaman fadanci, babu yadda za a yi daidai. In kuma ana tafsiri ana kawo kisan Abu Lahab da Abu Jahil da su sun mutu shekara 1000, tarihi kawai. To kaga nan ma ba za a san inda Qur'anin ya dosa. Amma aka ɗauko ayar aka tafi da ita daidai, aka kwatanta gaskiya, kowa zai fahimci kuskuren su kuma sai kowa ya gyara, da ɗan kasuwa da ɗan boko da ɗan makaranta da miji da mata, kowa sai ƙoƙarin ya gyara. Mu gudu tare mu tsira tare, shine babbar manufar. Ba manufar wulakantarwa, morewa, faɗin laifin wani a ji daɗi, a duk wannan ba shine manufar ba. Manufar ya za mu gyara. Kuma yanzu dan Allah in dai ya zanto cewa Bill Clinton a matsayinsa na shugaban America, America da take ce ita ce duniya, karuwa Monica Lewinsky ta zo ta tsare shi, ya wajen kwana 40 yana ƙoƙarin ya kare kansa, karuwa fa. To shikenan a nan gurin dan limami ya attacking ɗinka kana sarki sai ka ce ba daidai ba ne ba. Ko kana shugaban Najeriya, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana commissioner, ko kana wani permanent secretary, ko wani dan director, shikenan dan mai tafsiri ya faɗi laifin ka kuma sai ka jawo shi. Tsakani da Allah ya halatta ka jawo shi? Wallahi bai halatta ka jawo shi ba. In dai an faɗa bai halatta ka jawo shi ba. Monica Lewinsky fa karuwa ce fa, yarinya yar shekara 20 da wani abu, 23 zuwa 25, shine shekarun ta gaba ɗaya a duniya. Ta zo ta turke Bill Clinton, ya rasa inda zai sa kansa a duniya. Ya haɗa gumi. Karuwa fa, me matsayinta? To kaga in ko za a yi wancan kuma ba a yi laifi ba da sunan demokarasi, ban ga dalilin da za mu karanta Qur'ani ko hadisi kuma a ce mun yi laifi kuma ana demokradiya.
Ba democracy yake ba? Ba akwai human rights ba? Sai Allah ce
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Ubangiji ne. Ya khluqu ma yasha, shi ke halittar abin da ya ga dama cikin halittunsa. Yahabu liman yasha'u inasa, yana baiwa wanda ya ga dama ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana bai wanda ya ga dama ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum, ko ya garwaya musu zukuranan wa inasa, mazaje da mata, ya baiwa waɗansu ma'aurata din. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ko Allah ya ga dama sai ya mai da shi bakarare wanda baya haihuwa. Ya haka Allah ya karkasa ma'aurata a gidan duniya kashi huɗu ne, ba su da na biyar. Ma'auratan da Allah bai wa ƴaƴa mata kadai, da waɗanda Allah bai wa ƴaƴa maza kadai, da waɗanda ya haɗa musu maza da mata, da wanda Allah ya hana musu dukan, ba mazan ba mata. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ya khluqu ma yasha ya habu liman yasha'u inasa, suka ce kalutun alaihi salam, kamar annabi Lutu. Kila sun hararo wannan ne ta yadda ya ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Suka ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, suka ce kamar annabi Ibrahim, ya'yansa duk maza ne, da annabi Isma'il da annabi Ishaq, dukkanin su maza ne, babu namiji, babu mace guda ɗaya. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko a garwaya musu maza da mata gaba ɗaya, ka nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka bai annabi sallallahu alaihi wasallam ya'ya maza da mata. A cikin maza ga Ibrahim, ga Alqasim, a cikin mata ga Fatima, ga Rukai, ga wace ga wace, ga Ummu Kulsum, ko ba haka ba? Yuzawwijuhum dhukra wa yaj'alu man yasha'u aqima, kamar annabi Isa alaihi salam bai taba haihuwa ba, kamar annabi Yahya bai taba haihuwa ba. Innahu alimun qadir, lalle Allah ta'ala alimun, mai ilimi ne. Mai tambaya ta bayyana cewa ya kasance shi dan ƙwallo ne, sana'arsa ke dan ƙwallon kafa. Menene halaccin mutum ya riki ƙwallon kafa a matsayin sana'a? Bai halatta ba. Shawaran da muke baka shine ka nemo ta sana'a wadda take ta halal ka ci abinci da ita, amma ba ƙwallon kafa. Ƙwallon kafa ba sana'a bace ba, domin a cikin ta akwai dangin barna masu tarin yawa. Na farko dai akwai bayyanar da tsiraici, don saboda yan ƙwallo suna sa ƙananan kaya waɗanda suka matse su, ga kuma gajeren wandon da ba kai gwiwa ba, ta yadda cinyar su take tana bayyana. Cinya kuma al'aura ce da dukkan hadisin manzon Allah, dan ya nuna daga cibiya zuwa gwiwar mutum duk wato ainihin al'aura ce. Sannan a cikin harkar ƙwallon kafa akan samu gaba tsakanin supporters na wannan club da supporters ɗin wannan club, magoya bayan wannan ƙungiyar ƙwallo da waccan ƙungiyar ƙwallo. Sannan kuma akan samu yin caca tsakanin wanda yake goyon bayan can da yake goyon bayan can gurin, su sanya kuɗi a yi caca. Sannan kuma akan wulaƙanta lokacin sallah. Idan ana tararriyar ƙwallo a gari, tun kafin azhar samari sun cika stadium, ba kuma za su dawo ba har sai bayan lisha'i. Kaga ba za su yi azhar ba, ba za su yi la'asar ba. In ma sun yi ta a stadium, babu nutsuwa dai a ciki, domin lokacin da duk mutum ya ji ana raraka ihu bayan yana cikin ruku'i yana subhana rabbiyal a'la, to zai yanke, ko dai alal aqalli kwakwalwarsa ta zamanto ta rabu gida biyu, ya rasa ma me yake ciki. Sannan kuma akwai cakuduwa maza da mata wajen kallo din. Ba a cewa wurin maza daban, wurin mata daban, cakuduwa ake da juna. Sannan idan lokacin sallah ba a cewa a dakata sai an yi sallah to sai a ci gaba. Inda a ce lokacin da ake ƙwallo din sai lokacin sallah ya rafari zai busa ya ce to za a yi sallah, yan ƙwallon su je su sa kayan da za su yi sallah, su yi sallah, su gama, a dawo a ci gaba. Zai yi barnar da ke ciki tana da yawa. Saboda haka dai bai haka wannan dai barna ce masu tarin yawa da suke shiga ciki, wanda ya kamata a ce wato ainihin musulmi sun nisance ta. Allah ya tsare mu.